أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
حكم المرتد والساعي بالفساد والخوارج.
Wannan babi zai bayani akan hukuncin wanda ya ridda. Wanda ya ridda shine musulmi da ya imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya warware imaninsa, shi ake cewa da shi murtaddi. Haka kuma da wanda yake aiki a cikin ɓanna, ya tafi a cikin ɓanna da wato kashe musulmi da sace dukiyarsu.
Na'am.
Da kuma khawariju, wayannan mutane wanda suke sanannu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisai masu zafi a kansu.
Na'am. قال الله تعالى:
Ubangiji madaukin sarki ya ce:
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan babi kuma wanda aka yi masa shimfiɗa da wannan hadisi da wannan aya ta Alƙur'ani, inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana: wa man yartadid minkum an dinihi, duka wanda ya ridda daga cikin ku gabaran addininsa, ya bar musulunci, ko ya ce ya daina musulunci, ko ya ce ya koma wani abu daban, to wanda duk yawan nan fa ya mutu ho kafirun, har ya yadda ya mutu yana mai kafircewa da Ubangiji subhanahu wataala, fa ulaika habitat a'maluhum, to nan canan ka duk ayyukan su sun lalace. Wanda duk ya ridda, dukkanin wani abin da ya aikata na alkhairi tsakaninsa da Allah, to Allah ya lalata wannan aikin nasa. Sallarsa gaba ɗaya ko ta shekara nawa ce ta rushe, azuminsa ya rushe, zakarsa in yayi ta rushe, duk abin da ya yi na alkhairi tsakaninsa da Allah ya rushe. Wasu malamai suna cewa hatta aikin hajji in yayi kuma ya riddar, wasu na cewa sai ya sake aikin hajji shi. Eh, Allah ya kiyashe mu. Kuma Allah ya ce ayyukan sun lalace, sun taɓe a duniya da lahira. Wala hum ashabun nari hum fiha khaliduna. Wannan canan ka su ne yan wuta, kuma su ne sun shiga sai sun dawwama a cikinta. Allah ya kiyashe mu.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa:
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce: Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, lallai ba wani abu ne sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wa yas'una fil ardi fasadan, sannan suke tafiya da ɓanna a bayan ƙasa, ba su da wani sakamako sai dai an yi ƙattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsitsire su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a daddatsa yan yanke hannayensu, wa arjuluhum, da kuma ƙafafuwansu, min khilafin, suna ababen sassaɓawa.
Na'am.
Wato wanda aka datse masa hannu na dama, to sannan kuma sai an yi sake laifin, sai kuma a yanke masa kafa ta hagu, shine min khilafin. Idan kuma ta hagu aka yanke, to sai hannun in na hagu aka yanke, in ya sake sai a yanke kuma kafar dama. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa inda suke wannan ta'addancin a cikinta. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce wancananka wannan kunyata ce gare su a cikin duniya.
Allah ya kunyata su da wannan a duniya, sai kuma me? Walahum fil akhirati azabun azim. Sannan kuma a lahira azaba mai girma ta tabbata a gare su. To dama kamar da aka ji, wannan babin yi mana bayani kan abubuwa guda uku. Abu na farko, hukuncin murtadi. To mun ji abin da Allah ya faɗa akan murtadi. Abu na biyu, hukuncin wanda yake wato muharibi, wanda ya zama wato ya tafi a cikin ɓanna, kisa da ƙwace dukiyar jama'a. Na uku su ne magana khawarij, wanda za mu je su kuma a ƙarshen hadisi, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa duka waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakonsu, sannan kuma suke tafiya da ɓanna a doron ƙasa, hukuncinsu shine a karkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsitsire su. To ƙattalu ɗin nan da aka ce a karkashe su, wato wanda ya kisa, ya zo ya ga mutum da dukiyarsa, ya ƙwace dukiyar, sannan ya kashe mutum, to wannan idan an kashe shi sai kuma an tsire shi. An fahimta ko? Hukuncin inda aya ta zo, to sai malamai suka kakkasa shi zuwa kashi uku. Wanda ya kisa sannan ya ƙwace dukiya, to a kashe shi, a tsire shi. Ya kashe mutum ya ƙwace dukiyarsa, a kashe shi, a tsire shi. To au tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko kuma a yanyanke hannayensu da ƙafafuwansu. Wannan kuma da ya zama dukiya kawai ya sata, ya ƙwace dukiya, ya yi fashi, amma bai kashe mai dukiyar ba, to wannan sai a yanke masa hannu ko kuma ƙafa. Ana ji ko? Sai na uku, au yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su da ƙasa. Wannan kuma wanda ya zo ya firgita mutane amma bai kashe su ba, bai ƙwace dukiyarsu ba. Ya firgita amma bai kisa ba, bai ƙwace dukiya ba, to wannan sai a kore shi daga ƙasar da yake. Eh, shine misalin in ɗan Kano ne, to a kore shi da Kano, ibarta aka da can ya tafi wani guri, ka ƙara ganin sa a Kano. Eh, to haka aka kasa hukuncin zuwa kashi uku. Shi ma ƙarshe Allah yake cewa wannan kunyata ce gare su a duniya, sannan a lahira azaba mai girma ta tabbata gare su.
نعم.
Kun ga kenan Allah subhanahu wataala ya riga ya gama da waɗannan hukunce-hukunce.
عن عبد نعم.
Alƙur'ani duk ya gama da ba mu maganin irin waɗannan matsaloli da muke faruwa, muke fama da su, waɗanda ƙyale su da muka yi, sakin su da muka yi, muka daina aiki da su, ba ma kallon su, muka kama wani abu daban na son zuciya, shi yasa muke ta ganin abin da muke gani yanzu. Kuma ina faɗan na sake maimaitawa, ba za mu daina ganin wannan ba idan ba mu dawo kan gaskiya ba. In ba mu dawo kan abin da Allah ya gaya mana ya ce shine maganin wannan ba, to babu shakka ba za mu daina ganin wannan musibar da muke gani ba. Sai dai Allah ka laɗafa mana.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicci bawansa, kuma Allah shi ne alwadudu, ya fi son bawansa da kowa. Irin sanda Allah yake wa bayinsa, mu kanmu ba ma yi wa kanmu sanda Allah yake mana. Amma kaji ya ce in matsala ta faru ga maganinta, in an yi kaza ku yi kaza, in an yi kaza ku yi kaza. Musulmin da Allah ya martaba shi, ya girmama jininsa, ya martaba rayuwarsa, amma ya ce in har yi kaza ku kashe shi, in yi kaza ku yanke masa kaza, in yi kaza ku yanke masa kaza.
نعم.
To idan ba a ɗauki wannan abin da Allah yake faɗa ba, to kaga an nausa wani layi kuma an rena Ubangiji. To baya da zaka kuma ka rena shi, sannan kuma ka ci kana neman wani tadaruki na rahamarsa tsakaninka da shi. In ka rena shi, ka ce kana da wani abin da ya fiye masa, to shi kenan sai ya barka da wannan abu.
عن نعم.
An samu daga Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله.
Jinin mutum musulmi wanda ya shaida da cewa babu wani sarkin da ya cancanci bauta sai Allah, Kuma ya yarda cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah, to wannan jininsa baya halatta.
إلا نعم.
Jinin wanda ya wannan baya halatta.
نعم، إلا بإحدى ثلاث.
Sai fa da ɗayan abubuwa guda uku.
نعم.
Duk mutumin da ya zama mumini da Allah, ya samu shahada tabbatacciya, to ba wani abin da zai halatta jininsa a ce an halatta jininsa ya zuba, sai da ɗayan abubuwan nan guda uku da za mu ji yanzu.
نعم، النفس بالنفس.
A kashe rai in ta kashe rai. Wanda duk ya kashe wani, manzo Allah ya ce a kashe shi, irin abin da Ubangiji ya faɗa.
نعم. والثيب الزاني.
Da kuma wato sayyib, bazawari mazinaci.
نعم.
Shi ma a kashe shi. Yanzu kun ga da an yi wannan wa nafsu bin nafsin nan, idan da an kwatanta ta abin da ya faru a satin nan da ya wuce ko da muke cikinsa, na wannan abu da aka ce ya faru na an shiga an kashe mutum bakwai a gida ɗaya, an kashe mutum rai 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 har guda bakwai a lokaci ɗaya a guri ɗaya, kuma ba shi ne na farko ba, wataƙila kuma zai zama na ƙarshe ba, tunda mun bar Ubangiji. Idan da wanda ya wannan abin ya san idan yi abin aka daƙe shi, shari'a ta kama shi, hujja ta tabbata a kansa cewa shi ne ya aikata wannan abin, da ya san in yi wannan abin shi ma za a yi masa abin da yi, zai je yi wannan abin? To, an ce an kama shi, amma ba baki nake ba, amma zai wahala ku an ce an masa abin da ya kamata ya masa. Saboda goma zai sake, wani ma zai sake, wani ma zai sake. Allah ya maganta mana.
آمين.
Abin da nake ba da shawara a nan shine, ‘yan uwa musulmi, mu koma ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mu ɗauki wato ayoyi na hirzi waɗanda Ubangiji ya ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina da ya samu kansa a cikin wata takura, musiba ta yi masa yawa, wannan nakalin Allah ya bashi: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. To wanda ya riƙe wannan, in Allah ya yarda, Allah zai bashi amana daga al'amura irin waɗannan. Sannan na biyu, sayyidina Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya samu kansa a cikin cikin hutu, wannan wato babban kifi da ya haɗiye shi, sirrin da Allah ya bashi shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan aka bashi. A ƙarshe Allah ya fito da shi lafiya ƙalau, kifin nan bai kashe shi ba, bai halaka shi a cikin cikinsa ba. To wayannan guda biyu su nake biyewa ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu riƙe su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40. Duka magidanci yi ƙoƙari idan dare yayi da ya kulle ƙofar gidansa kafin ya kwanta, ya tabbata da shi da iyalansa sun yi wannan. Wannan 450, wannan 40, a yi fatiha a shafa. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin duk abubuwan da ake ji, Allah zai tsare ka. Amin ya rabbi. Amin. Kuma ci gaba da addu'a.
نعم.
Allah ya maganta mana.
آمين.
Mu nemi maganin gurin Ubangiji, mu nema gurin Allah. Babu abin da zai gajiyar da Ubangiji. In dai mun gaskata, mun rusuna, mun kwantar da kai gabansa da kyakkyawar zuciya, to wallahi zai saurare mu. Allah ya maganta mana. Amin. Amin. Na'am.
والمفارق لدينه التارك للجماعة.
Wasayyibu zani.
نعم.
Wato bazawari wanda yake ya taɓa yin aure amma kuma aka same shi ya zama mazinaci, to shi ma wannan bayan koyi ikirari da kansa cewa ya yi hakan, ko kuma shaidu huɗu waɗanda musulunci ya tabbatar su tabbatar da cewa ya aikata wannan, to in aka tabbatar da haka, to sai kotu, sai alƙali ya tabbatar masa, shi ma sai a kashe shi, sai a jefe shi.
نعم.
والمفارق لدينه التارك للجماعة.
Da wanda ya bar addininsa ya rabu da jama'a, shine murtaddi kenan, wanda ya ridda. To shi ma wanda ya ridda ina da wata 'yar dama, shine abu jaran masa da ya tuba, abu jaran masa da tuba. Ka yi ridda, ya ce in yayi, to ka nemi gafar Allah, maza maza ka tuba, ka sake nuduki kalmar shahada, ka dawo kan abin da kake akai. An ce ma ana ba shi wannan damar ba ma lallai sau ɗaya ba, sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ta bijiran masa. In duk ya bijira ya ce ya ƙi ba zai yi ba, to shi ma jininsa ya halatta. Akwai istitaba ga wanda ya ridda, akwai istitaba ga wanda ya zagi Allah. Wanda ya zagi Ubangiji ma ana ba shi damar ya tuba. Inda babu istitaba akan wanda ya zagi Annabi Muhammadu, wannan ba wata dama ba a ce za a ci mutum ya tuba ba. Eh, na'am.
رواه الخمسة.
Marwayatan biyar suka rawaito wannan.
عن عكرمة أن علي رضي الله عنه حرق قوما ارتدوا عن الإسلام.
An samu daga Sayyidina Ikrimatu, Allah ya ƙara masa yadda, sai lallai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wato kishi ya motsa masa idan ga ƙona waɗansu mutane da suke ridda ga barin musulunci. Sun yi ridda, to sai zafin abin ya sa maimakon ya sa a kashe su ko da takobi ko da kibiya, to sai ya sa aka dinga ƙona su. Zafin kishin abin da ya kama Sayyidina Ali. To wannan labari sai ya kai wa Abdullahi bin Abbas.
نعم نعم
Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma a sannan hakimi ne nasa. Sayyidina Ali na amirul mu'minina na duk duniya baki ɗaya. Shi kuma Abdullahi bin Abbas a sannan shine kamar hakimi nasa a Basra ta ƙasar Iraki. To sai ji labarin ga abin da Sayyidina Ali yayi, ya sa an ƙona wanda suke ridda.
فبلغ ذلك ابن عباس وقال: لو كنت أنا لقتلتهم.
Sai labari ya kai ga Ibn Abbas cewa ga abin da Sayyidina Ali yayi, amirul mu'minina ya ƙona murtaddai. Sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, ni ko da ni ne ba haka zan yi ba, ba zan ƙona su ba, in ni ne kashe su zan yi. Ba zan ƙona su ba.
نعم، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه.
Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda duk ya musanya addininsa, ya bar musulunci ya koma na abu daban, ko da ya bar addinin ma gaba ɗaya, to ku kashe shi. Annabi alaihi salatu wasalam ba cewa yi fa harriquhu ba, cewa ya faqtuluhu, ku kashe shi. Bai ce ku ƙona shi ba. Saboda haka ni, inji Ibn Abbas, inda ni ne ba zan ƙona su ba, kashe su zan yi. Ku ji ladabi irin yadda na ƙasa yake bijirar da shawara ga na sama da shi a cikin ladabi da biyayya. To sai na Ali sai ya ji wannan abin da Ibn Abbas ya gaya masa, tare da shi yana shugaban ƙasa, shi kuma yana gwamna, amma ga shi ce na ji an yi wani hukunci, amma fa da ni ne da ba zan yi haka ba, inda ni ne kashe su ba zan ƙona su ba. Kun ga ya isar da sako, bai ce abin da aka yi ba daidai ba, a'a, cikin ladabi, cikin biyayya ya gyara masa.
ولم أحرقهم.
Ba zan ƙona su ba, ji Ibn Abbas.
لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تعذبوا بعذاب الله.
Ce saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: la tu'azzibu bi azabillahi. Manzon Allah ya ce kada ku yi wa wani azaba da abin da Allah yake azaba da shi. Allah subhanahu wata'ala shine ya ɗauka wa zatinsa subhanahu wata'ala cewa zai dinga ƙona wanda ya saba masa, shi ke ƙonawa. Azaba ta ƙonawa wannan Allah ya burinkinta da ita. Don haka bai kamata kan wani bawan Allah shi ma ce zai azaba da ƙonawa kamar da Ubangiji yake yi ba.
فبلغ ذلك عليا فقال: صدق ابن عباس.
Sai na Ali ji labarin ga abin da Ibn Abbas ya faɗa, hakiminsa, sai ce wallahi Ibn Abbas ya gaskata abin da ya faɗa ɗin shine daidai, saboda haka na karɓi wannan nasiha, ba zan ƙara ƙona kowa ba. In sun yi abin da suka cancanci wannan hukunci, to zan musu yadda manzon Allah ya yi.
نعم. رواه الترمذي. نعم.
Ita nasiha dama tana da sharuɗa. Sanda da za ka gabatar da nasiha, to sai ka yi mata shimfiɗa da irin salon da ya kamata in kana so a karɓe ta. Amma sau da yawa mutum zai nasiha, idan ya bar sharaɗinta sai zama ba za ta yi amfani ba. Wannan shine ma'anar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Duk abin da zaka yi, Allah yana so ka yi shi ta hanya mafi hikima, mafi kyau. Hatta yanka, sanda za a yanka wato dabba ma, maza Allah sai da ya gwada wanda za mu yanka dabba ko?
Na'am.
Yace hatta dabba za ku yanka ta, wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa. Azaba za ka yi, amma sai da gwada maka yadda za ka yi kuma sauƙi da laushi a cikin azabar.
Na'am.
To tarbiyyar musulunci kenan. Saboda haka wa'azi ko irshadi ko shiryawa ko koyarwa ta hanyar cin mutunci da wulakanci ba ya cikin tsarin musulunci. Wannan lalata tarbiyyar musulunci yake, ba ya jawo alkhairi ga musulunci. Na'am, amin.
رواه الترمذي وأبو داود والبخاري.
Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Imam Bukhari su suka rawaito wannan hadisi.
عن أنس رضي الله عنه قال:
An samu daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa.
قدم على النبي صلى الله عليه وسلم نفر من عكل.
Kafin mu shiga hadisi na gaba, ina so mu karanta wa waɗannan bayan Allah da wannan hadisa ta faɗa musu, mu karanta musu dukkaninmu nan da wanda suke sauraron mu ta kafar yada sanarwa da labarai da wanda za su ji bayan an gama a sa musu.
Na'am.
To dukkaninmu nan mu karanta musu suratul ikhlas kafa uku uku. Allah ya kai ladan abin da aka karanta zuwa ga rawukansu, kuma ya biyewa wato mahaifansu haƙurin wannan rashi da aka yi masa, kuma ya maye masa, ya maye mana baki ɗaya, kuma ya rufe mana wannan shafi, kada Allah ya maimaita mana. Mu karanta qul huwallahu uku.
Huwallahu kafa uku. Karanta kul huwallahu kafa uku.
اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار.
آمين.
نعم، آمين.
قال: قدم على النبي صلى الله عليه وسلم نفر من عكل.
Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle waɗansu mutane sun gabato wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙabilar Ukulu, sun zo gurinsa.
وأسلموا.
Suka musulunta.
فاجتووا المدينة.
Amma sai suka kasa zaman Madina, suka ƙi zama a cikin Madina, suka kasa jurewa zaman cikinta saboda wata cuta da ke damunsu. An ce suna da zamana, abin da muke ce masa da Hausa shamajika, yawan laulayi yana damunsu, kullun ciwo, kullun ciwo, kullun ciwo. Ana ganin irin mutanen da suka zama abokan likitoci, kullum mutum yana asibiti. Irin wannan larura ce, a yi ta maganin, a yi ta maganin, a yi ta maganin. To da Allah ya kawo su Madina, to sai suka ga ai sun zo babban asibiti. Sai kai manzon Allah ƙara, ya Rasulullahi, ga abin da yake damu, kullum ba mu da lafiya.
وأمرهم أن يأتوا إبل الصدقة.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan kuka nasu, ya to ku je bayan gari, bayan Madina, akwai raƙuma na sadaka da suke amana su take hannuna.
نعم نعم
Ku je za ku sami mai kiwonsu, wani sahabi na ana kiransa Yasaru, mutumin Sudan ne. Yasarun Nubi, ɗan ƙabilar Nuba ne. Nuba ƙabila ce sananne a Sudan. Yace ku je ku same shi, ku ce ne muku izini ya ba ku bawalin raƙuman nan, fitsarin raƙuman nan na sadaka nawa, to ya ba ku fitsarin ku sha, kuma ya ba ku nonon ya tatsa muku ku sha, za ku samu lafiya. Kun ji fa, alayhi salatu wasalam. A je a sha fitsarin raƙuma, a sha nonon raƙumi, za a warke. Suka je a take suka sha suka warke. Suna sha daga mu da kasawa wanda ke cewa kamar yankan wuƙa. To sai suke halin ɗan adam. Shi kuma ɗan adam shi aka ce dama ya saba, in aka yi masa dare shi kuma sai ya rana.
Suka sha suka warke, suka ce, "A haka abin yake."
فيشربوا من أبوالها وألبانها.
Su je su sha nonon waɗannan raƙuma da kuma wato fitsarinsu.
ففعلوا فصحوا.
Suka je irin yadda aka ce da su shi ɗin nan suka yi, kuma suka samu lafiya. Suna sha, Allah ya warkar da su.
فارتدوا فقتلوا رعاتها.
Abin da suka fara yi, a maimakon su gode wa Allah, suna yin wannan ane musu haka sai suke yarda to musulunci ma sun bashi. Sannan wannan makiyayin sai na Yasar, wanda ya zama shine mai amanar waɗannan raƙuma, suka kashe shi.
واستاقوا الإبل.
Sannan suka kore raƙuma ma suke gaba da su.
فبعث في آثارهم.
Saboda haka a take labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya nada wani ayari na sahabbai, an ce sun kai ko su 10 ne, ya ce ga Kurzu a cikin sahabbansa, akwai ana ce masa Sayyidina Kurzu, ya ce jagorance su su tafi a je duk inda suke a kamo su.
فأتي بهم.
Aka je aka kamo su gaba ɗayansu, aka tattaro su, aka zube su a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقطع أيديهم وأرجلهم وسمل أعينهم.
Saboda haka a take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a yanke musu hannaye. Duk aka daddatse musu hannaye, aka daddatse musu kafafuwa. Sannan me kuma aka kwallace idandunansu, aka samu ɗan buda aka sa shi a cikin garwashi, sai da ya zafi jazur, aka yi musu kwalli da shi.
ثم لم يحسمهم حتى ماتوا.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yanke wata magana akan lamarinsu ba, ya ce a ba su kawai akan harra. Harra wato akwai wasu duwatsu baƙaƙe da suke cikin Madina masu zafi, in ka taka su, ya ce a ba su a nan wurin, suna ta murgin murgin har suka mutu. Wancan da manzo Allah ya musu kenan. Saboda sun yi ridda, sannan kuma sun yi kisa, kuma sun yi sata. Na'am.
زاد في رواية.
Ya ƙara cikin wata riwaya.
ثم ألقوا في الحرة يستسقون.
Aka jefa su a wannan harra, wannan baƙaƙen duwatsun na Madina. Ƙishirwa ta kama su, a taimaka mana da ruwa, a ba mu ruwa, a ba mu ruwa, aka hana su.
فما سقوا حتى ماتوا.
Ba wanda ya ba su ko ƙwanƙwara ɗaya har ƙishirwa da azaba ta kashe su.
رواه الخمسة.
Nabiyur rahmat alayhi salatu wasalam ya fi kowa tausayi, ya fi kowa jin kai, amma da aka taka dokar Allah, ya ce a yi musu abin da Allah ya ce a musu. Saboda haka aka yi. Yanzu wannan gobe wani ya sake wannan abu. Saboda haka duk matsalolinmu mu muke ja kan matsalolinmu da kanmu, da kanmu muke ja kan matsaloli. A yi ta ɓanna, a yi ta tabka ɓanna, a yi ta tabka rashin mutunci da son zuciya, kuma a ƙyale, a zura ido, a ce kuma ana so a daina. Na'am.
نعم. رواه الخمسة إلا الترمذي.
Marwaitan biyar suka rawaito banda al-Imam Tirmidhi, Allah ya ƙara musu yadda.
عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi kuma wannan hadisi wanda shine dama na uku a cikin wannan babi, an same shi daga Amirul Mu'minina Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Shi kuma wato kafin ya ba da wannan hadisi, Sayyidina Ali sai da ya wani abu mai ban mamaki don ya tabbatar da abin da zai faɗa. Yake gaya wa waɗanda zai ba su wannan hadisi, ya ce, kun ga zan gaya muku wannan abin da zan gaya muku, amma fa ina tabbatar muku da cewa a ce ni Aliyu in yi wa manzon Allah ƙarya, in faɗi abin da bai faɗa ba, ya ce wallahi in hau sama in yanko in faɗi in mutu, wannan tafi min sauƙi akan da faɗi abin da manzon Allah ya faɗa ba. Saboda haka ya faɗi, ya gaya mana wannan hadisi.
نعم. قال: سيخرج قوم في آخر الزمان.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma na ji da kunne na a gabana A gaban idona. Ya ce a ƙarshen zamani wasu mutane za su bayyana.
أحداث الأسنان.
Wa'annan mutane za ku gansu matasa ne masu ƙarancin shekaru, yara ne matasa muri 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 da su.
سفهاء الأحلام.
Masu raunin hankali, ba tunani, babu hankali, sai kaifin ƙuruciya da son zuciya.
يقولون من قول خير البرية.
Za su dinga maganganu irin maganganun fiyayyen talikai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لا يجاوز إيمانهم حناجرهم.
Amma fa waɗannan mutane masu waɗannan kamanni da muka faɗa, wasu ne cewa imaninsu baya tsallake maƙogwaransu. Suna faɗa kalmar imani, suna bayyana imani da bakinsu, amma inda suke bayyana imanin nan a bakin kawai yake, a harshe yake, baya tsallake maƙogwaransu, ballantana ya shiga cikin zuciya. Daga baki tsaya, a baki kawai yake. Duk wannan zaƙin harshen da gwallon gwaɗasan da kuke ji, to duk a baki ne. Manzo Allah ce bai tsallaka maƙogwaro ba, ballantana ya shiga cikin zuciya. Saboda haka na banza ne.
يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية.
Za su dinga fita daga addini, sai dinga sakin maganganu wanda wayannan maganganun da miyagun kalmomin da suke so da za su dinga fidda su daga musulunci, irin yadda kuka san kibiya tana fita daga abin da aka harba, ta harba a harbe shi, ta shiga ta fice, haka suke ficewa, wato a guje suke ficewa.
وأينما لقيتهم فاقتلوهم.
To waɗannan inda duk kuka dace da su, ku kashe su.
فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة.
Wallahi lada ya tabbata ga dukkanin wanda ya kashe su a ranar alƙiyama.
رواه، نعم.
Shine abin da shugaba yake faɗa alaihi salatu wasalam akan waɗanda ake cewa da su khawariju, wanda suka faifaye a cikin wato aƙidarsu. Mafi shuhurar abin da suke shuhura da shi shine sun ce duk mutumin da yake akan wata aƙidar da ta tasu, wannan kafiri ne, kuma jininsa ya halatta. Sun halatta jinin dukkan wanda ya saba da su akan son zuciyarsu, a kashe shi. Inda kuke yawan jin ɗin ana faɗa cewa suna irin waɗannan magana, wanda ya kaza, ko a ce wanda ya maulidi, ko wanda ya kaza, jininsa ya halatta a kashe shi, a yi masa duk irin waɗannan maganganun. Su ake mana magana su a nan yanzu. Yanzu mene ne hukuncin wanda ya kafirta wanda Allah bai kafirta ba, manzo Allah bai kafirta ba? Wanda duk zai kafirta wanda Allah bai kafirta ba, ya kafirta wanda manzo Allah bai kafirta ba, to me yayi? Ai ya ɗauki, ya hau kujiya, ina so ne ko ce a da'awarsa ya hau kujerar Allah ko kujerar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Domin babu wanda yake da haƙƙin ya kafirta wani ko ya ce wane kafiri ne ko a'a wane ba kafiri ba ne, sai wanda Allah ya ce kafiri ne, sai wanda manzon Allah ya ce kafiri ne. Ashe kenan daga sanda wani zai kafirta wanda Allah bai kafirta ba, ya kafirta wanda manzon Allah bai kafirta ba, to ma'ana ya ɗauki wata riga ko wata sifa ta rabbul izzati ko ta manzon Allah ya ba kansa. To me hukuncin wanda ya wannan? An gani? Allah kiyashe mu.
آمين آمين.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
نعم.
Amma shi wannan kisa da aka ce a yi musu, ba kowa aka ce yi musu kisan ba. Sai mai hukunci. In an kama su, to sai a kai su ga wanda a ragamar hukunci na zubar da jini na hukunci irin wannan yake a kansa. To shine zai duba ya ga wannan abin da suke din ya yi daidai da abin da aka ce wanda ya wannan a yi masa wannan hukuncin, to sai ya zartar da wannan hukuncin. Amin.
من سب النبي صلى الله عليه وسلم يقتل.
Shi kuma wannan babi zai mana bayani akan cewa Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a kashe shi. Wannan ijma'i ne na malamai, ba wani wanda yake da saɓani akan cewa wanda ya zagi manzon Allah alaihi salatu wasalam akwai wata mafita wadda za a ce an bashi. Ba wata mafita illa a kashe mutum. Duk wanda ya wannan, shaidu suka tabbata da cewa yayi da mi'iyari, miƙiyasi na shari'a, domin shi hukuncin, wato shi kansa zagin ba haka kawai yake sasakai ba. Malamai sun riga sun gama bayanin menene abin da ake kiransa zagi ɗin da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Duk sun yi bayanin komai. Allah ya saka wa Alqadi Iyadu bi kitabun Shifa'i, ya yi bayani filla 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 akan wannan. To wa'annan abin da al-Imam al-Qadi Iyadu ya faɗa da malamai irinsa irinsa da suka tsaya a kansu, to su ne waɗanda dukkanin wanda ya faɗe su, ya yi wannan abin irin yadda suka ce, to ya zagi manzon Allah. Ba wai sai ya fito da kansa ya ce eh, abin da ya ɗin nan zagi ne ko ba zagi ba ne. Ba wani ne ake jira ya zo ya fassara abin da ya ɗin nan zagi ne ko ba zagi ba ne. A'a, wannan tuni an gama da shi. Magana abin da za ka yi ya zama zagi ne a haƙƙin Annabi alaihi salatu wasalam, wannan tuni an gama da wannan, babu. An ajiye waɗannan abubuwan suna nan. Saboda haka duk wanda ya zo ya hau kansu, to ko ya yadda ya zagin ko bai yadda ya zagin ba, ko ka yadda ya yi zagin ko baka yadda ya zagin ba, in dai ya yi waɗannan abubuwan to ya yi zagi. Shi ne magana. Ba jira ake sai mutum ya ce eh, ya yadda ya yi ba. A ba jira ake kuma sai wasu ce sun yadda ya yi ba. A in dai ya yi wannan abin da aka tsara, ko kaza ko kaza ko kaza, ko tasrihi ko talwihi ko sarahatan ko waye, in dai ya hau kan wannan ma'aunin, to in dai ya yi, to ya zagi Annabi. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
عن علي رضي الله عنه.
An samu imama na Ali, Allah ya ƙara masa yadda.
أن يهودية كانت تشتم النبي صلى الله عليه وسلم وتقع فيه.
Eh, sai na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an samu wata Bayahudiya mace, wadda wannan Bayahudiya babban aikinta shine zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum tana aukawa cikin mutuncin ma'aikin Allah, tana cin mutuncinsa.
نعم. فخنقها رجل حتى ماتت.
Saboda haka ran nan kawai sai wani mumini, wani sahabi, sai shaƙe ta. Aka yi kaciɓis da ita, sai shaƙe mata wuya. Da ya shaƙe ta, tana harbe-harbe, tana kakari, bai sake ta ba sai da ta mutu. Sannan ya saki gawarta.
فأبطل رسول الله صلى الله عليه وسلم دمها.
Aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani cewa ga fa abin da ya faru. Sahabin kawa ne yau ya gamu da Bayahudiyan nan mai zaginka, mai cin mutuncinka, ya shaƙe ta har ta mutu, ya jefar da gawarta. Saboda haka manzon Allah ya ce ya yi kashe banza. Eh, ce ya yi daidai.
ورفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى قتل أم ولد له.
Haka kuma wata rana an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani makaho da ya kashe wato uwar wani ɗansa.
فجمع له النبي صلى الله عليه وسلم الناس وسأله.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tara mutane akan wannan ƙadiyya, sai ya tambaye shi.
وقال: يا رسول الله، كانت تشتمك وتقع فيك.
Eh, shugaba ya kira shi, aka tara jama'a. Me yasa ka kashe wannan uwar ɗan? Me yasa ka kashe ta? Ko shi makaho ne? Eh? Kawai da ya sa'a ga ta ga shi, shikenan kawai sai ya kashe ta. Saboda haka manzo Allah ya sa aka kirawo shi, aka kirawo kunzumin sahabbai, sai ya tambaye shi, me yasa ka kashe ta?
نعم، نعم، نعم.
Sai ce, ya Rasulullahi, na kashe ta ne saboda tana zagin ka, tana fadawa cikin mutuncinka, tana zagin ka, tana cin mutuncinka.
نعم. نعم.
Na ji da kunne na, kuma ga shaida wane da wane da wane da wane duk sun san haka.
نعم. فنهيتها مرارا وضجرتها فلم تسمع.
Yace kuma na sha hana ta, na sha gaya mata in yanke hanzarinta, Ki daina abin da yake, ki daina abin da yake. Na yi mata nasiha, na yi mata tsawa, amma bata daina ba.
فوضعت المغور في بطنها وقتلتها.
Saboda haka kawai ni kuma sai na ɗauko adda na datsa cikinta da shi, na kansa da shi, na datsa cikinta da adda.
وقال صلى الله عليه وسلم:
A take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce:
ألا اشهدوا إن دمها هدر.
Manzo Allah ya ce: na'am, ya sahabbai na, ku shaida jinin matan ya tafi a banza, wanda ya kashe ta yayi daidai. Eh. To kun ji.
رواهما أبو داود بسندين صالحين.
Dawuda. Sai ya rubuto wannan da sanadi guda biyu kuma ingantattu guda biyu. To wannan shine abin da yake a cikin wannan babi. Duka wanda ya samu kansa a wannan, ko namiji ko mace, to Allah ya gama hukuncinsa ne, Allah ya gama hukuncinsa. Kuma su mahukunta wajibinsu ne su zartar da abin da Allah ya yi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. In kuma ba su yi ba, to musulmi ba sa iya jin irin wannan kuma su ƙyale. Je.
نعم. الباب الرابع في حد السرقة ونصابها.
Babi na huɗu a cikin hukuncin da ake akan sata da kuma nisabi na abin da idan mutum ya yi satar, to sai ya kai nisabin abin da ya satar nan, sai ya kai adadi kaza na daga dukiya, sannan za a yi masa hukuncin haddi na sata.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu don sakamako daga abin da suka aikata na satan nan da kuma bankashi daga Allah. Ubangiji shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده.
Shugaba ya ce Allah ya tsinewa ɓarawo albarka, ɓarawon da zai je ya saci kwalkwali har ya jawo a yanke masa hannu. An san kwalkwali ko?
على قابتمان.
Hula ana abin da ake cewa hular kwano, hular kwano da ake sa ta a yanzu idan za a hau babur, ko muke ganin injiniyoyi da suke aiki a sama ana sa su ɗaura ta, shi ake cewa hular kwano. To zamanin da yaƙe-yaƙe na jihadi suna amfani da ita saboda ita ta ƙarfe ce, ko da an harbo kibiya, to ko ta taɓa wannan kan kwalkwalin ba za ta fasa kanta tadda mutum ba. Ko takobi ne aka buga akan mutum ba zai iya fasa kwalkwalin ita da kan mutum ba. Shi kuma kai ai shine babban jigon da yanzu yanzu na taɓa shi za a mutu, to shi ake ba shi kariya ta musamman. To ita baiza din wato hawa hawa ce, kuɗi kuɗi ce. Akwai wadda bata kai haddin ma nisabanta bai kai yadda zai kai nisabin da in an sace ta a yanke hannu saboda haka ba. Akwai wadda kuma nisabanta ya kai. To in dai nisabanta ya kai, kuɗinta ya kai cewa wanda ya sace ta ya kai nisabin wanda za a yankan a kai, to sai a yanke masa hannu.
ويسرق الحبل فتقطع يده.
Bawa ya sace igiya a yanke masa hannu.
عن عائشة.
Ita ma igiyar in ta kai nisabi.
نعم. نعم، أنا قابتها.
Amma an ce magana igiya nan ba wai igiya da ake ɗaure raƙumi ko ake ɗaure akuya ko abin da ita ba. Igiyar ta zama ta musamman ce.
نعم، أنا قابتها.
Igiya tana kama da sarƙa ko?
إيه.
Misali ta zama kamar sarƙa gwal ko sarƙa azurfa wadda ta kai wannan ƙimar, idan mutum ya sata to sai a yanke masa hannu.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita kuma ta samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا تقطع يد السارق إلا في ربع دينار فصاعدا.
Ba a yanke hannun ɓarawo sai ya kai rubu'in dinari da abin da ya sama da haka. Rubu'in dinari da abin da ya kai sama da haka.
نعم، على نعم.
Rubu'in dinari Shi dinare wato kamar kiyasi ne, kamar wani ma'auni ne wanda kamar yadda yanzu kuɗin duniya suka koma wato yawanci da dala ake auna su, ita ce babban ma'auni na kuɗin duniya.
نعم.
To shi ma dinara shi ma ma'auni ne. To ana cewa ana lissafi da gram ko gram. To na tambaya, duk da dai shi gram ɗin na dinare yana hawa yana sauka, masu harkar banki sun suka fi ilimi akan wannan. Wata ran za a ga ya hau, wata ran za a ga ya sauka. To na tambaya me kimarsa a wancan satin da ya wuce, suka ce gram ɗaya na dinari yana iya kaiwa 150,000 ko 170,000, gram ɗaya. Eh? Gram ɗaya. To in rubu'in dinari, to shi ne kamar shi gram ɗin, to rubu'in sai a kasa shi, mai rubu'insa 1/4 nasa. In ka samu 1/4 na rubu'in na dinare, to shi ne abinda idan mutum abinda ya sata ya kai kimar wannan rubu'in, to za a yanke masa hannu.
نعم.
Eh, to shi ne.
رواه الخم
38 ko? To ka gani, 38,000 kenan, 38,000 misali.
نعم.
Eh, a bisa wannan kiyasin. Eh. Na'am.
رواهما الخمسة.
Ai duk wanda ya saci 38,000 din, in ka ƙyale shi, gobe zai saci miliyan 58. Kada a rena ta. Eh, amma kana daɗe hannun 38 ɗin nan, gobe za a sake wani ba. Sanda aka ɗan fara kwatantawa, ina jin ko su ɗaya ne ma, su ɗaya ne ko su biyu aka ɗan fara gwadawa a Zamfara, sai gashi mutane suna barin ɗakunan gidajensu, ba an daina kulle ƙofa. Duk wani ɓarawo sai ya gudu, sai ya bar garin, ya bar jiha. An ɗan kwatanta sau ɗaya ne ko sau biyu, sai gashi an samu lafiya. Eh.
Wani ne yake cewa wai masu sata biro su ma za su shiga.
A ai su ne ma akan gaba. A sata biro ai ta fito wannan sata biro da a lokaci ɗaya sai a kwashe miliyoyi, ana magana 38. Ai ba ma yanzu biliyoyi ake, billions ne ake. Eh, a inda shari'a za a yi, ai su ne min babi aula, su ne a karan farko. Ai duk sata sunanta sata. Ka ɗauki abin da ba naka ba, ka saci abin da ba naka ba, shikenan. Wanda ya ɗauki sata da biran, abin da ya sata da biran nasa ne? Haƙƙinsa ne?
نعم.
Amin.
رواهما الخمسة.
Marwayatan biyar suka rawaice shi.
عن ابن عمر رضي الله عنهما.
Daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطع سارقا في مجن قيمته 3 دراهم.
Yace lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke hannun ɓarawo wanda ya saci garkuwa, wanda wannan garkuwa ƙimarta ta kai ƙimar dirhami 3. To dirhami ukun nan idan ka bi ka bi ka bi, shine zai baka daidai da ƙimar da aka faɗa ta rubu'in dinara.
نعم، أنا قبتها.
Eh, saboda ai shi dinaran da kansa ake kiyasi, da shi zaka auna dirhami, da shi zaka auna sauran abin da yake ma ba dirhamin ba, duk abin da yake na kuɗi. Yanzu ba gashi mun kiyasa shi auna naira da shi ba?
نعم.
To kuma ma'auni ne, magwaji ne. Eh.
رواه الثلاثة.
Marwaita biyar suka rawaito shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Abdullahi bin Abbasin, Allah ya kara masa yadda, an samu daga gare shi ya ce:
قطع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجن قيمته دينار.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an yanke hannu a saboda satar da aka yi ta garkuwa wadda kimata ta kai dinari guda ɗaya cikakke.
نعم.
Abin da aka ce dama daga ɗaya bisa hudunsa a yanke, rubu'insa, to kuma gashi an ma ya kai ga ma cikakken dinara, kuma har ya ma haura nisabin nasa kenan ko?
نعم. أو 10 دراهم.
Ko kuma dirhami 10 wanda suke daidai da dinari ɗin guda ɗaya.
نعم. رواه أبو داود والنسائي.
Ita ma garkuwa ai hawa hawa ce, sai ka san wata haka ɗin ta wadda fiye take fiye da haka ɗin ba, ya danganta ga kimata. Inda ka san wato yadi, idan an ce wannan yadi, an ce yadin nan saƙa ne na ƙasa kaza, kwalitinsa da ƙarfinsa da kyansa da ingancinsa ya fi wancan, ai kima za ta ƙaru.
To garkuwar ma haka take. Eh.
Na'am.
Ta yiwu a samu wata garkuwar wadda bata kai wannan nisabin, bata kai wannan kima ba, wadda idan da za a sami kibiya mai ƙarfi, in ka kare kanka da ita aka harbo, to za ta iya fasa ta ta same ka. Wannan za ta yi daidai da garkuwar da aka yi ta daga ƙanƙararren ƙarfe mai nauyi, wanda ko me za a bugo ba zai lauya shi ba, ballatana har yanzu ya huda shi same ka. Kaga kima ba za ta zama ɗaya ba. To ya danganta ga ƙimar ƙirar da aka yi abin, shine gwargwadon ƙimarsa.
رواه أبو داود والنسائي.
Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka rawaito wannan.
وسئل فضالة عن بن عبيد رضي الله عنه عن تعليق اليد في العنق للسارق أمن السنة هو؟
An tambayi sai na Fadalatu, su'ila Fadalatu ibn Ubaidi, an tambayi sai na Fadalatu ɗan Ubaidu kan rataye hannun ɓarawo da ya sata, a datse masa hannu, sannan kuma a rataye hannun nan a wuyansa, cewa yin wannan ina daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga cikin sunna?
نعم.
Idan an yanke din shikenan, a yi su da cewa an yanke din, amma a yanke sannan a samu wani zare ko wani abu kuma a ɗaura hannun a rataya a wuyan ɓarawon da aka yanke masa hannun, to an yi tambaya kan cewa wannan ina daga sunna ko baya daga sunna.
نعم. قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسارق فقطعت يده.
To sai na Fadala ya ba da amsa, ya ce ai an taɓa zuwa wa Annabi alaihi salatu wasalam da wani ɓarawo da ya satar, aka yanke masa hannu. Sannan kuma
ثم أمر بها فعلقت في عنقه.
Sannan manzo Allah ya ce a yi umarni da yi umarni cewa a rataya masa hannun a wuyarsa. Kun ga kenan manzo Allah ya taɓa yin haka. To amma abinda masana suka tafi a kansa akan wannan, ya danganta ga satar da aka yi, ya danganta ga satar da aka yi. Idan wanda ya satar nan ya zama ya yi sata ya haɗa da wani abu na rashin tausayi da rashin imani, to shi ma a yi masa hukunci kuma a ƙara masa da wani abu wanda zai tsoratar da wani kada ya sake irin wannan aikin da ya yi. Yanzu misali kamar wannan abin da muke fama muke cikin sa yanzu, ba an ce wanda ya yi wannan aika-aika daddatsa su yi dinga yi ba, kamar yadda za a datsa kifi. Yanzu wanda zai yi wannan, ai idan da akwai abin da za a yi masa ma fiye da kisa, ya kamata ya masa, saboda a nuna ƙazantar abin da ya yi, kuma wanda yake tunanin ransa yana kwatanta masa cewa ko shi ma zai irin wannan, to ya ga wani bala'i banda yankan hannun kuma ga ma wani abu. Shi sa Allah ya ce wanda suke wannan, in an kashe su a kuma rataye su, akwai ƙari ne akan kisa. An kashe mutum an gama da shi ko? Amma saboda ya yi kisa, ya yi ridda, ya yi kisa, ya yi sata, Allah ya ce, maza Allah ya ce a kashe shi kuma a rataye shi, a rataye wannan a bashi a samu tsawon lokacin kowa ya zo ya gani, kowa ya gani. To duk wanda yake da tunanin kuma a ce ai wannan kunji kunji abin da ya kunji kunji abin da ya, to duk wanda yake da tunanin zai wannan abin, to fa an kashe zuciyarsa, ba zai yi ba. Ko ba ya tsoron Allah ba zai yi ba. In ba ba tsoron Allah yana tsoron ransa ko, to ba zai yi wannan abin ba. Na'am.
رواه أصحاب السنن بسند حسن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan da sanadi kyakkyawa.
والله أعلى وأعلم.
Allah shine maɗaukaki kuma shine masani.
ما لا قطع فيه.
Wannan babi kuma zai mana bayani akan abin da ba a yanke hannun mutum saboda shi.
نعم.
To kun ga kafin mu shiga wannan babi,
على نعم.
irin wannan abin da muka ji shi ne yake bayyana mana, yake ƙara nuna mana muhimmancin mu ƙanƙame sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, mu kama Alƙur'ani, sannan mu kama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala da ya ta sama bayar da shi ba wani ba annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya tara Ƙur'ani ya bashi. Da ya tara masa ya bashi, Ya kuma ɗauki alƙawarin cewa shi ne zai zama malaminsa. Duk wani abin da yake da dunkuli a cikin Alƙur'anin, ya ce shi ne zai masa bayanin ga yadda abin yake. Sau da haka waye zai fi kowa sanin Alƙur'ani?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da wahayi yake saukan masa sallallahu alaihi wasallam, sai ake sa wato saboda kwaɗayinsa da ya ƙanƙame abin da Allah ya bashi alaihi salatu wasallam, yana gudun kada abin da Jibril ya kawo masa nan wanda bai subuce. To kun san wani lokaci ɗabi'a ta yanayin mutum, idan abin da kake tsoro sai kai wani tara hankali a kansa wanda har sai an fahimci wani abu. Ina gudun kada a bashi abin da kuma zai zama wani abu ya subuce kafin ya haddace ya riƙe, sai ya dinga haka haka, ina kaɗa harshensa na sama da na ƙasa. Jibril yana karantawa sai ya fara haka. In kun ga daidai baki na ko?
Na'am.
Ina karkada, ina haɗa leɓen sama da ƙasa. Wato Allah Allah yake Jibril ya ajiye karatu shi kuma ya kama, ya maza ya maimaita dan kada ya manta. Abin da ya fara yi kenan. Sai aka ce me? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Wannan abin da kake yi dan kwaɗayin kai maza maza ka riƙe abin da muka baka, daina yi, daina wanda kanka kana karkaɗa harshe, kana ta garajen sai ka riƙe abin da muke baka don gudun karkamance. Don me? Inna alaina jam'ahu qur'ana. Hutar da kanka, mun lamunce maka abin duk da yake gaya maka ɗin nan, mu za mu tara maka shi a ƙirjinka, za mu tara maka shi, mu ajiye maka shi, ba abin da zai fita. Allah ne masa wannan alƙawari. Bayan me? Sai fa idza qara'na fattabi qur'ana. Wannan karkada harshen dena, ka bari sai idan ya gama karanta maka tsaf, kai kuma sai ka maimaita irin yadda ɗalibi malaminsa yake koya masa. In ya gama karanta maka, kai kuma sai ka maimaita irin yadda ya karanta maka. To bayan ka yi wannan, Allah ya ce mai thumma inna alaina bayanahu. Bayan ya karanta maka, mun riƙe maka shi, mun ajiye maka shi a ƙirjinka, to kuma thumma inna alaina bayanahu. Allah ya ce kuma ni ne zan maka bayanin abin da nake nufi. Akwai ma'anar da ba kai za ka santa ba, ni zan maka bayanin ta. Bayan ka karɓa, ka riƙe, na adana maka, na ajiye maka, to kuma ni ne zan maka bayanin ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi. An fahimta ko? Saboda haka ta yaya za mu iya gane Alƙur'ani ba da bayanin manzon Allah ba?
Ba zai yi ba.
Ko yanzu wannan abin da Allah ya gaya mana, wasari'u wasariqatu faqtu aydihuma, barawo da barauniya ku yanke musu hannu. Duk Alƙur'ani babu inda ya bayyana cewa ga inda za a yanka. Ku yanke hannunsu da Allah ya faɗa da in da Ubangiji, inda Allah ya bamu da wannan ya zami. Wani alƙali zai yanke nan, wani zai yanke nan, wani zai yanke nan, wani zai yanke nan, wani haka wadda zai cire ko? To amma a ina muka san inda Allah yake so a yanka? Allah shi ga annabi din ya ce inda nake so a yanka mifsalul yadi, mifsalul yadi, gaba farko ta hannu. Haka manzo Allah sai da ya nuna, ya ce gaba farko ta hannu, shi ya nuna mana inda an baka da wancan ya zaka yi. Sannan shugaba ya kuma cewa idan mutum ya sake yi kuma sai a je a sake mifsalur rijlil yumna, a datse kafar dama. Idan an yanke tagu, idan na dama aka yanke, to sai kuma a yanke mifsalur rijli al-yusra, sai a yanke iya inda idan ake so idan sahu ɗin nan, to kuma sai a yanke nan. In ya sake yi sata ta uku, maza Allah sai a dawo kuma sai a yanke na hagu, bayan na dama sai a yanke na hagu. In ya ƙara kuma fa, sai a kuma yanke kuma kafar ta hagu, ita ma misal rijili. Kuna ji ko? Aka ce ya Rasulullahi, in kuma ya sake yi bayan nan fa, an yanke hannun dama, an yanke na kafa na hagu, bai daina sata ba, ya kuma yi, an yanke kafar hagu, ya sake, an yanke kafar dama. Sai aka ci to Daga nan kuma ba sauran kisa, sai dai a tai masa wato ladabi, sai dai a ta dukansa. Alƙali kuma shi za a ba ƙofa. In wannan damar ta zo bayan an yanke gaba guda huɗu nan ya sake yi, wata ran alƙali ce ku je ku sa shi a kurkuku, a sa shi ya zauna shekara kaza. Inda zai fito ya sake yin satar, shi ma sai da sake a sa shi wani abu kuma. Magana a yanke wata gaba ta ba za a sake yi ba. Duk waɗannan tafasiru manzo Allah ne ke mana, annabi ne ke mana alaihi salatu. Saboda haka wato mu dinga fahimtar abubuwa. Mu dinga fahimtar abubuwa. Hadisan da suka taimake mu muka san me Allah yake nufi da Alƙur'ani. In ba wasu ba za mu kama komai ba. Kuma babu yanda za a yi a ce duka hadisun Annabi alaihi salatu wasalam, musamman wanda ya zama shine uwa uba jigo, Buharin nan da Muslim ɗin nan da sauran 'yan uwansa waɗanda a kansu aka gina dukkanin shari'a ta musulunci. Ba yadda za a ce duk ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wanda ya kore wani ya kore manzon Allah. Mu je.
ما لا قطع فيه.
Abinda babu yanka a cikinsa.
نعم.
Alhamdulillah.
الحمد لله.